Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya. Wani alƙur'anin alƙur'ani ne da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi da larabci. Me yasa Allah ya saukar da alƙur'ani da larabci? Allah ya faɗi dalili. Allah ya ce ya saukar da alƙur'ani da larabci ne saboda dalilai da yawa. Dalili na farko shine alƙur'ani idan ya zamo da larabci za a fi yin hankali sama da a ce a saukar da alƙur'ani da wani yare. Hankali da ƙwaƙwalwa, a iya wasa ƙwaƙwalwa, a iya ƙara hankali wajen fahimtar abin da ayoyin Allah suke nufi, in ba da larabci aka yi ba, ba zai bayar da wannan ma'anar da ake samu da larabci ba. Shi yasa Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da alqur'ani da larabci ne don ku ƙara hankali. Ko da kuna da hankalin, hankalinku ba zai gama cika ba sai kun fahimci larabcin cikin alqur'ani. Sannan yana daga cikin abin da yasa ya zama hukuman arabiyyan shine saboda a ƙara ilimi. Saboda duk wani yare a duniya baya kunshe da fasaha ta ilimi kamar yadda larabci yake kunshe da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a farko-farkon suratu Fussilat, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Allah ce mun sa alƙur'ani ne muka yi shi daki-daki saboda mutane da suke sani. Ashe ƙur'ani da ya zama hukuman arabiyyan saboda zai ƙara ilimin mutum, ya ƙara bunƙasa saninsa idan da larabci ne sama da inda da wani yaren ne. Dalili na gaba shine saboda alƙur'ani idan da larabci ne zai fi fasaha, saboda babu wani yaren da zai fitar da fasaha ta zance, ka ji magana ta fito fili ba tare da zaurance ba, kamar a ce da larabci aka yi. Ko da wani yare aka yi zai iya zama, wato zai iya karɓan interpretations kala-kala. Amma idan da larabci ne za ka fi jinsa ta yadda in dai kana jin larabcin ba sai an fassara maka ba, za ka yi jigum ka fahimci duk abin da ake faɗa ko ba a maka tafsiri ba.
Na'am.
Duk larabawan da suka iya alƙur'ani ai ba sa zama su jira wai sai an musu tafsiri. Ai waɗanda suka iya larabci suna ji an karanta wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina. Ko da ba musulmi ba ne, in dai suka ji ana karanta ko za su ce mun yi imani da shi ne, saboda alqur'ani yana da fasaha kasancewarsa da larabci ne. Shine ma'anan wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin.
Allahu akbar.
Wato alqur'ani mubin bi ma'ana mubayyin mufassil. Sannan dalili na gaba da yasa Allah ya saukar da shi ya zama hukuman arabiyya shine saboda idan da larabci ne za a fi ƙara tsoron Allah, saboda yaren larabci ya fi kama da ya saba mutum jin tsoron Allah sama da a ce da wani yare ake yi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaqun aw yuhdithu lahum dhikra. Allah ce mun sanya shi ya zama alqur'ani balarabe. Wa sarrafna fihi min alwa'id, muka yi bayani a cikin abubuwan da suke gargaɗi da tsoratarwa da narko, la'allahum yattaqun, saboda yasa a ƙara tsoron Allah. Domin inda larabci ne to tsoron Allah ya fi ratsa zuciyarka sama da inda wani yare ne. Sannan dalili na gaba shine saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama balarabe ne, shi yasa dole alqur'ani ya zo da larabci. Allah ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Kowane mutum aka zo aiko shi sai aiko shi da yaren garin su. Haka shi da ya zo ya kamata ya zo da alqur'ani. Ta ina ka fahimci wannan? Shine Allah madaukakin sarki ya ce Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabi qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Allah ce da a ce mun saukar da Qur'ani ba da larabci ba, a'jamiyyan, da wani yare daban, laqalu laula fussilat ayatu, da mutane da Laraba su riƙa ce ya ba ai bayani mun gane ba, ya ba da larabci ba, yaya ai bayani mana. Saboda duk yanda kake so, in dai kana so ka ji bayani ya fito fili, to ai da larabci. To in aka yi da wani yare sai su ce sai dai an fassara shi zuwa larabci, shine ma'anar laula fussilat ayatu. Kuma da za su ce a ajamiyun wa arabi, ha ga Qur'anin ya zama da wani yare ba ajami, shi kuma annabin balarabe, ai ba zai ba babu compatibility, sai dai a ajamiyun wa ajami ko kuma a arabiyun wa arabi, amma a ajamiyun wa arabi ai ba zai yiwu ba. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Allah ce mu mun sani cewa suna inkari, suna sukan wannan Qur'ani, suna cewa wani ne yake koya masa, ba daga Allah yake ba. Sai Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jami, wanda suke ta magana akai din fa ba ma balarabe ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Don Allah nuna maka in mutum ba balarabe ba ne to cikar fasaha bata cika ba a wurinsa. Kafirai ne suka riƙa zargin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da soki burutsu saboda suna neman kawai abin da za su faɗa, amma sun san ba haka ba ne. Ana masa wahayi sai suna ce kai, wa wannan mutum mun san ba makaranta ya je ba, kuma a garin ne ya tashi, bai taɓa tafiya wani wuri ya je ya zauna ba, balle mu ga ina ya koya. Kai, wai ina ya iya ne, amma fa daga jifa ka san ba yana shiga zuciya ba. To amma kuma ba sa so su yi imani, kuma suna so su batar da mutane. Wahum yanhauna anhu wa yan'auna an, ba sa so a karɓa kuma suna so su hana, amma dole sai ka dan faɗi hujja ai kafin a ki karɓa. To shine suka zo sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa hira wani lokaci a wurin wani daga cikin, akwai wani tsohon banasare da aka kamo shi a matsayin bawa daga Rum, sunansa Bal'am. Wasu suka ce sunansa Jabar, suna dai kala-kala, ko ma me sunan nasa. To yana zuwa yana kera wato takobi yana sayarwa. To sai annabi ya je zauna kusa da shi suna ɗan hira, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awan a riƙa magana ta ilimi, shafsan tattaunawa ta wayannan kuma duk jahilai ne. To shi kuma wannan da ya karanta Linjila ya iya ta, ya karanta a Taura ya iya, sai yanzu kuma a nan garin ya zo ya zama bawa. Shine in ya je sai riƙa hira da shi, sai riƙa karanta masa Injila da waye, sai yana ce yana ji, sai yana comparing da Qur'anin da aka bashi. Kuna fahimta? To shine sai suka ce a mun gane ma wannan ne yake koya masa, ashe malaminsa kenan, ba wani Allah da yake masa wahayi. To shine Allah ce walaqad na'lamu innahum yaqulun, mun sani suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, a wurin mutum yake koya. Sai Allah bai ma faɗi sunan wancan mutumin ba. Sai Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajab, wanda suke magana akai din fa ba ma balarabe ba ne. Ashe ya nuna in kai ba balarabe ba ne baka cika mai fasaha ba. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan kuma alqur'ani balarabe ne wanda shi wancan kun san bai iya larabci ba, kun je kuna magana da shi kun san bai iya larabci ba, yana da rakaka. Wannan kuma kuna jin haɗaɗɗen larabci, in wani cikin ku ya isa ya zo ya soki larabci cikin qur'anin mana. Zamani aka yi fa wanda ba a taɓa yin zamanin da mutane suke da zaƙin baki da fasaha ta magana kamar lokacin da aka yi lokacin da alƙur'ani yake sauka ba. Waɗannan larabawan a lokacin wallahi suna ji da kansu wajen ƙwaƙwalwa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa su a wurinsu ba su iya rubutu ba kuma ba sa so su iya. Suka ce iya rubutu yana kashe ƙwaƙwalwa. Me yasa sai ka rubuta ka iya mana aka? Suka ce duk abin da aka rubuta ai zai zo ruwa ya ɗauke ko ya ƙone ko ya ka yi a ƙwaƙwalwarka ka zo ka tsaya da ka ce wannan shine ilimi. Shi yasa su a wurinsu don ka iya karatu baka burge ko ba. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Shi yasa Allah ya tayar musu da irin su, inda annabi ya zo yana buɗe takarda yana karatu, da sai su rinka cewa ah wannan asatirul awwalina katabaha, yana kwafa ne saboda ya iya rubutu. Sai Allah ya ce a'a wala takhutuhu bi yaminika, sun san baka iya rubutu ba kai ma.
Idan lartabal mubtilun, inda sun samu ka iya rubutu, ha, ai da magana ta ƙare, da sai su rita shakka, sai su ce kai kake kwafa da kanka. Amma sun san bai iya ba, shi ma irin su ne. Amma sai ya zo da gagara badau wanda da ka ake karantawa, shine ma'anan wato wancan a ajamiyun, wato ajamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Kuma gashi wannan kuma balarabe ne, kuma harshe da ya fito, wato ya fito fili, kowa ya ji shi, ya ji cikar fasaha. Don haka wannan Alqur'ani haka yake, wa kadhalika anzalahu hukman arabiyya. Fa'ida ta gaba ita ce wannan yana nuna mana ya kamata hukunci na Alqur'ani, ya kamata kowa ya iya hukuncin addinin Musulunci da Larabci, saboda hukuman arabiyya.
Na'am.
Kuma yana da kyau duk wanda zai karanci addinin Musulunci, musamman fiqihunsa, ya karanci shi da Larabci. Shi yasa za a iya samun kwaba da yawa a wurin wanda duk ya karanta fiqihun Musulunci ko Islamic jurisprudence da wani yare ba da Larabci ba. Sai dai ka iya da Larabci ka fassara, ko zama in kana karanta wannan kana reflecting abin da yake cikin Larabci. Amma duk gwanintarka da duk nisan ka ilimi, ko ka karanta Islamic studies, ko karanta Islamic law, ko karanta Islamic jurisprudence, ko karanta kowane ɓangare, ko Islamic finance, kowane ɓangare na addinin Musulunci, in dai baka iya Larabci ba, to kai ma ka zama a ajamiyun wa arabi, kuma ka zama lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Amma asalin Alqur'ani shine hukuman arabiyya, ya zama ka iya shi da asalin larabcinsa wanda yake da shi ya sauka. In ya so kowane yare sai dai ka ɗauka ka rinka sa shi a matsayin subsidiary ne, ba shine asalin original ba.